karayar zukata da kuma tankwaruwarsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To a lokaci yayi da ya kamata mutane su watsar da saɓon Allah, su watsar da aikin banza da tambele, su watsar da shirme da hayaniya da bankaura, su koma zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala, zukatansu su rankwafa, su karaya, su tankwara, su gurfana gaban Allah subhanahu wata'ala. Sannan saƙo na biyu shine mutane su koma ambaton Allah ta hanyar yawan karatun Alƙur'ani, yawan zikirori, yawan tuna Allah, da tuna mutuwa, da tuna kiyama, da komawa gurin Allah wajen aikata kyakkyawa da kuma barin mummuna, da zikirorin safiya da maraice, da ambaton Allah a lokacin bacci da tashi, da sauran lokuta waɗanda yin hakan yana sa mutane Allah Maɗaukakin sarki ya kusance su kuma su ma su kusance shi. Saƙo na uku shine faɗin Allah cewa wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu. Kada mutane su zamanto kamar waɗanda aka bawa littafi tun kafin su su zo. Ma'ana shiga cikin harkar Yahudawa da mu'amala irin tasu, da zamantakewa irin tasu, da gudanar da rayuwa da tsarin tafiya da harkoki irin yadda su suke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada mu yadda wannan ta same mu a cikin tsarin rayuwarmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wannan don ya zamanto da wannan gaba yadda Yahudawa suke tsakanin su da Ubangiji, da yadda mu'amalar su take tsakanin su da addinin Allah, da annabawan Allah, da littattafan Allah, da shari'o'in Allah, da dokokinsa. To akwai gaba kusan guda biyu da ta saura dangane da wannan ainihin wato ayoyi guda biyu. Gaba ta farko ita ce irin yadda ya kamata mutane su koma ga Allah, su gane cewa rayuwa ta duniya da lahira tana yin daɗi ne yayin da ɗan adam ya zamanto yana da alaƙa da Allah mai kyau. Idan alaƙar bawa da Ubangiji ta ɓaci, to komai na wannan bawan yana iya lalacewa. Amma idan ya yi haƙuri, ya kyautata alaƙarsa da Allah, to komai nasa na iya gyaruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Alaramma, walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, da a ce mutanen alƙaryu, mutanen garuruwa, mutanen ƙasashe, mutanen gurare, mutanen da Allah ya halitta ya baza a duniya, amanu, za su yi imani, cikakken imani. Wannan fa maganan ba wai kafirai ake wa magana ba, ana magana ne da muminan. Ai bi ma'ana su gyara imaninsu kuma su jaddada shi, sannan su ƙara masa fawa da ƙarfi. Da a ce mutane za su ƙara inganta da gyara imaninsu da Allah da alaƙarsu da Allah da kuma inganta biyayyarsu ga Allah, wattaqau, kuma su ji tsoronsa. Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu albarkatu da alkhairai daga sama da ƙasa. Ina ma'anan albarkatun sama? Shine ruwa da rahamar Allah, dan rahamar Allah tana sauka ne daga sama. Ruwan sama na sauka ne daga sama, wanda a cikinsa akwai albarka mai ɗimbin yawa, akwai alheri mai ɗimbin yawa. Allah ya ce wallahi da a ce mutanen alƙarya za su yi imani, cikakken imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma su ji tsoron Allah, cikakken jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, sannan su biyayya ga Allah cikakkiyar biyayya yadda ya kamata kowa ya iyakacin yinsa. Allah ya ce lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, wallahi da na buɗe musu albarkar sama da ƙasa. To amma matsalar walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata ne.
Ƙaryatawa ta baki da kuma ƙaryatawa ta aiki. Wasu sun ƙaryata ƙaryatawar baki, wasu kuma sun ƙaryatawa ƙaryatawar aiki, wasu kuma sun haɗa da ƙaryatawar bakin da ƙaryatawar aiki. Kafirai su sun ƙaryata a baki kuma sun ƙaryatawa a aikace, haka ne ko ba haka ba? Musulmi kuma sun ƙaryata, sun gaskata a baki amma sun ƙaryata a aikace, haka ne? Masu imani kuma sun gaskata a baki kuma sun gaskata a aikace, da bakinsu da zuciyarsu da aikinsu duk ya gaskata, kuma wallahi su ne kaɗan. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ku? Da Allah ya ce walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. Allah ya ce fa akadnahum bima kanu yaksibuna. Da haka sai muka kama su da abin da suka kasance suna tsurwurtawa kansu na aikin sabo da zunubi. A wani guri Alaramma Allah ya ce walau annahum aqamut tawrata wal injila.
أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من الكتاب لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Wama unzila ilaihim min rabbihim.
وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum aqamut taurata, da a ce mutane Yahudu sun tsayar da attaura ko Nasara ma kuma sun tsayar da menene? Injila. Walau annahum aqamut Taurata wal injila, da a ce Yahudawa sun tsaye da attaura sun bi ta sau da kafa, Nasara sun tsaye da Bible sun bi hisawu da kafa, a lokutan da addinin su yake existing kenan, wanda lokacin shi yake ci. Me yasa Allah ya karkatar da maganar nan zuwa gare su a cikin Alkur'ani? Ana ce mana ne kamar mu ma da mun tsaye da Alkur'ani yadda ya kamata. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ku? Domin su yanzu ba ta so ake ba, su maganar su ta kare. Yanzu Qur'ani ne ke ci, shine dan yayi. To amma Allah ya buga misali da su ne dan mu ma musulmi mu sha menene? Ruwan cikin mu, mu shiga taitayin mu dangane da al'amarin addinin mu, cewa su ma da sun tsaye da attaura wal injila, sun tsaye da injila. Allah madaukakin sarki ya ce la'akalu ko wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma abin da muka saukar musu daga ubangijinsu subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wallahi da sun ci sun sha daga sama gare su da kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Allah ya zuba musu ruwa su samu amfani, ƙasa kuma ta tsirar, su girba, su nome, su gyara, su ci su sha ba tare da sun sha wahala ba. Ina fata an fahimta. Allah sai ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikin su akwai mutanen da suke dama dama, 'yar tsaka tsaki, ita bata kangare ba, ita kuma bata yi da'a ga baki ɗaya ba. Sai ce wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, sai dai da yawa daga cikin su kuma wato yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah Alaramma ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا. وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن تولى فما أرسلناك عليهم وكيلا. ويقولون طاعة. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da kaga mai kyau ya same ka, to daga gurin wa yake? Daga gurin Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Abun kuma da duk kaga ya same ka mummuna, wannan kai ka jawo wa kanka. Da haka kar ka bata wa kowa lokaci. In dai kaga matsala tattare da kai, to na rantse da Allah kai ka jawo ta. Allah ba ruwansa da kai. Kawai shi abin da yake so ka bi shi ya baka roman shi. Amma daga ka ganka cikin matsala ko damuwa, to ka zargi kanka, kar ka zargi Allah subhanahu wata'ala. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula. Allah ya ce mun turo ka zuwa ga mutane ka zamanto manzo. Wa kafa billahi shahida. Ko Allah madaukakin sarki ya isa ya zama shaida akan haka. An gane magana da kyau ko? Alaramma, Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima
أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Na'am. Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya saka Alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce abin da duk ya same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum. Na rantse da Allah hannunku ne ta tsoro to wannan abu. A hakan ma kuma Allah wa ya'fu an kafir, yana muku afuwa da yawa, bai cika kama ku da mugunyar abin da kuke aikatawa ba. Yanzu idan da duk abin da Allah muka aikata masa zai kama mu da shi, na rantse da Allah babu wanda zai saura a doron ƙasa. Yasa a wata aya ce ma taraka ala zahriha min dabbati, ko ba yadda za a yi wani ya saura a doron ƙasa inda duk abin da muka yi sai Allah ya mana hukunci da shi. Ma taraka ala zahriha min dabba, ba wata dabba da wani ɗan adam ƙasar nan. Yasa duk wannan rigingimu da ka gani jama'a, duk wannan matsaloli da kuka gani, duk rashin walwala da kuka gani, duk fitintunu da kuka gani, duk tashe-tashen hankulan da kuke gani, duk yunwa da kuke gani, duk fatara da kuke gani, duk kuncin rayuwa da kuke gani, duk rashin walwalar da kuke gani, na rantse da Allah, da tsadar abinci da komai da kuke gani, na rantse da Allah babu wanda suka jawo wa kansu face mutane waɗanda suke aikata sabo. Shi yasa mutanen arziki a cikin Alƙur'ani yawanci sai kaga suna cewa afatuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Yanzu Allah zaka hallaka mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Akwai wanda duk aikin da ake na saban nan, na rantse da Allah baya aikatawa shi. Ya tsira daga aikatawa, ya kuɓuta daga aikatawa, amma wane hi zai jangwalo mar masifa, wane hi zai je ya barkato abin, idan aka tahi rugun tsumowa sai a hada da hi da bai aikata ba. Kaga ya jawo mana bala'i ko? Don haka duk matsalolin mu ne galibi. Da mun bi Allah, da mun zauna lafiya. Akwai alƙaryu da yawa da Allah ya ba mu labarin cewa sun yi imani da Allah, Allah ya jiyar da su wani daɗi na lokacin da suka rayu har suka koma ga Allah ba su da matsala. Mun ji kisar Annabi Yunus, yadda Allah ya kare, yadda suka kare da Ubangiji da mutanensa. Cewa da Allah Maɗaukakin sarki mar faɗa akan guduwa da yayi, Allah ya sake tura shi zuwa ga waɗannan mutane da suka yi imani, Allah sai ya ce famatta'anahum ilahi, sai muka jiyar da su daɗi zuwa lokacin da suka gama rayuwarsu, daga ƙarshe muka share su. Saboda haka ba wani wanda zai rayu rayuwa mai daɗi. Yasa nan gaba, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, nan gaba Allah zai raba rayuwa ne gwargwadon ɗabi'un kowa. Wallahi in kaga kana zaune lafiya, to ka ba Allah. In baka zaune lafiya, to baka bin Allah. Allah zai raba duk wanda ya ba Allah, Allah zai mara rayuwa mai kyau. Wanda kuma ya ƙi, Allah zai masa mugunyar rayuwa. Da haka za a zo a bambance ne nan gaba. Kai nan gaba jama'a, har kafiri da musulmi za a dinga rayuwa. Kana ganin ɗan uwanka ka gani.
صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata kirki, kamar yadda malaman tafsiri da suka zo kan wannan ayar wasu suka ce wallahi nan gaba za a dinga rayuwa ne kala biyu, masu rayuwar daɗi suna yi, masu rayuwar tsiya suna yi. Ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai malaman da suka kawo wannan magana. Man amila salihan min zakarin aw unsa, Allah ya ce wanda ya mai kyau daga mace ko namiji ya aikata mana mai kyau, falanuhyiyannahu wa huwa mu'minun, yana mu'mini bawan Allah. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu yi mana rayuwa rayuwa mai daɗi. Ina so ku gane fa, rayuwa mai daɗi fa ba tana cikin wadata da yawan kuɗi ba ne. Galibi mutane idan an zo ana magana rayuwa mai daɗi sukan hararo cewa su samu kuɗi shine rayuwa mai daɗi. Na rantse da Allah, rayuwa mai daɗi ba ta da alaƙa da yawan wadata. Wallahi ba ta da alaƙa kwata-kwata. Rayuwa mai daɗi tana da alaƙa da biyayyar Allah ne. Idan zuciyarka a wadace take da Ubangijinka, wallahi za ka yi rayuwa mai daɗi ko ba ka da naira wallahi. Ina so ka san in ma ba ka da kuɗi, idan kana bin Allah, Allah zai lankwaso mai kuɗi ya kawo ma kuɗi wallahi. Ko ya ƙi ko ya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. Na rantse da Allah. Allah zai turo shi, shi da kanshi ya zo ya ɗauka ya baka. Ɗau'an aukar han, ya yadda bare yaƙi, ko yaƙi bare ya yadda. Kai dai kawai ka yi rayuwa mai kyau, kar ka damu da cewa baka da shi. Baka da shi ba matsalar Ubangiji ba ne, ba matsalar Ubangiji ba ne, ba matsalar Ubangiji ba ne. Baka da wadata ba matsalar Ubangiji ba ne, baka da jari ba matsalar Allah bace. Baka da office ba matsalar Allah ba ne, baka da shago ba matsalar Ubangiji ba ne wallahi. Babbar matsalar ka tsakaninka da Ubangiji shine ka bi shi yadda ya tsara maka. Shine kawai matsalar. Idan kai wannan, na rantse da Allah ba abin da Allah ba zai baka ba. Kuma za ka iya rayuwar baka da kuɗin amma ka fi kowa kwanciyar hankali. Baka da shi, amma wallahi kana cikin nutsuwa. A dinga hango ka ana hango mawadaci. A dinga hango ka ana hango mai akwai. A dinga hango ka ana hango mai walwala. Amma na rantse da Allah inda za a ritsa ka a ga meye ne a cikin akawun ɗinka, ko a ritsa ka a ga me kataka ne wai kake wannan babakeran kake wannan rayuwar, wallahi sai a samu baka da komai. Kawai Allah ne ya nutsar da kai saboda ka bi shi. Jama'a ko kun fahimci wannan magana da kyau ko? So alakar rayuwa mai daɗi ba alaka ce da wai kana da wadata ba. Galibi wadata matsala ce ma. Wadata matsala ce. Domin Allah ya ce mana innama amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
To ina inda daɗin yake?
والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce me?
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Wa man yuqa
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani wallahi dukiya ma da kuke ganinta da ƴaƴan da kuke tara wallahi fitina ce a gare ku. Nawa ne matan da suka kashe ƴaƴansu, abin nan iyayensu, abin nan mazajensu? To wannan alheri suka zama wa mazajen ko fitina? Fitina. Nawa ne ƴaƴan da suka gaggaura wa iyayensu mari? Mutum ya cire hannunsa ya mari uban shi. Wani ma ya kashe uban saboda ya zama hallakakken duniya da lahira. Yanzu wannan ɗan da zai ɗauki abun duka ya dake ka a matsayinka na uban shi, alheri ne gare ka ko fitina? Fitina ce. Nawa ne ƴaƴan da uba zai ce su je ya je yayi ba zai yi ba, ya ce masa ya bar abu ba zai bari ba? Wannan yanzu alheri ne ga uban ko fitina ne? Fitina ce.
Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sai Allah ya ce wallahu indahu ajrun azim. A gurin Allah ne lada mai girma, ta goma shi da alheri a gurin Allah yake, ba a gurin 'ya'ya da dukiya ba. Da haka Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu wasma'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, kuma in Allah na magana ku saurara. Duk lokacin da aka zo aka ce qala Allahu, kai tsam da ranka. Duk abin da kake ka bari daga kaji ana cewa Allah ya ce, dan maganar ba karama bace. Fattaqullaha mastata'tu wasma'u, ku saurari maganar Allah, wa ati'u, kuma ku yi da'a gare ta, wa anfiqu, in Allah ya ba ku dukiya ku ciyar, khairan li anfusikum, in kuka yi haka alheri ne gare ku. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya maganin bakar rowar da take cikin zuciyar shi, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne rabotattun duniya da lahira. Alarama a wani guri Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zaharal fasadu, barna ta bayyana, bala'i ya bayyana, masifa da tashin hankali ya bayyana, fil barri wal bahri, a cikin ruwa da kan tudu. Me ya jawo? Amma Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda mutane abin da suka tsururuta wa kansu. Jama'a, mu muka jawo kanmu bala'i ko ba mu muka jawo ba? Mu ne. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Sai Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan mutane su ɗanɗana mugunyar abin da suke aikatawa Allah, la'allahum yarji'una. Wa la'alla idan Allah ya ɗanɗana musu mugunyar rayuwa, Allah ya ɗanɗana musu mummunan yanayi, to wala Allah sa dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya hada mu da Abdullahi dan Umar a Jannatul Firdausi. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khamsun idza butulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ne ya kalli mutanen muhajiri, mutanen Makka gaba ɗaya, ya ce ya ma'asharal muhajirin, ya ku sahabbaina mutanen Makka gaba ɗayan ku, khamsun, akwai wasu bala'o'i guda biyar, idhabtulitum bihinna, idan aka jarrabe ku da aikata su. Kafin annabi ya faɗa sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, kai ina ma roƙa muku tsarin Allah kada Allah ya sa ku riski wannan lokaci da za a dinga waɗannan bala'o'i. Khamsun idhabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, abubuwa guda biyar in aka jarrabe ku da aikata su, ya ce kai ina ma neman tsarin Allah kada Allah ya jarrabe ku da aikata waɗannan abubuwa. Manzo Allah ya ce na farko, lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzo Allah ya ce lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, wallahi zina ba za ta yaɗu cikin al'umma ba gaba ɗaya, ya zamanto zina ta bazu. Jama'a ku duba ku ga yadda zina ta bazu, ƙarama na yi, babba na yi, uwa na yi, ya na yi, yaro na yi, babba na yi, tsoho na yi, matashi na yi, kowa ya zama mazinaci. Na rantse da Allah sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya tsira. Idan aka gaya maka wani sirrin na wani yadda yake zina ko yadda wata take zina, sai ka rasa ina zaka sa kanka. Zina ta bazu a cikin mutane, aure kuma yayi tsada. Zina ta yi araha, rukhisat fil umma. Zina ta yi araha cikin mutane, aure kuma yayi tsada. Manzo Allah ya ce ba za ta bazu ba cikin mutane hatta yu'linu biha, har a wayi gari suna bayyana ta.
Za ka iya ganin mace, kai ka san mazinaciya ce, ita ta san kai ka san ita mazinaciya ce, ta san ka sani. Za ka iya ganin mutum kana haɗa ido da shi, shi ya san kai ka san shi mazinaci ne, kai ka san shi ya san ki mazinaci ne, amma ba abin da ya dama mutane. Hatta yu'linu biha, samari za su je su yi zina da 'yan mata, su zo su yi group suna ba wa junansu labari. Wannan yana ba abokinsa, ai sai da na shawo kanta, ai binta da ne ta yi tun ina dan ranar da muka haɗu, ai wallahi ta ƙi, amma da ne kaza ne kaza ne kaza, a tuni na gama da ita. Na rantse da Allah, haka za su zauna suna hira a tsakaninsu. Wannan yana ba wa ɗan uwansa labarin abin da ya da waccar, wannan yana ba wa ɗan uwansa labarin abin da ya da waccar. Hatta yu'linu biha, manzo Allah ya ce illa fasha fihim at-ta'un, face sai annoba ta bazu a cikin mutane in dai suka koma irin wannan ɗabi'a. Wal auja'u alladhi lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, sannan sai an samu ciwuka da matsaloli na jinyace-jinyace, hawan jini, hawan ruwa, hawan ɗiwa, duk sai ya samu mutane. Ciwon suga, ciwon ɗaci, ciwon, ko ba haka ba ne? Duk sai ya bazu a cikin mutane. Kuma idan Allah ya tashi, wanda ba sa yin, sai kaga Allah su yake jarraba da irin wannan ciwukan, waɗancan ne suka jangwalo musu. Haka ne ko ba haka ba? Duk wata cuta da ba a taɓa samunta a shekara 30, 40, 50, 100 da suka wuce ba, sai an same ta a zamanin yanzu. Akwai wanda idan aka taso shi, wallahi shekara 40 da suka wuce aka karanta mar cututtukan da yanzu suke damu mutane, wannan kaɗai labarin ya isa ya sa ya ƙara komawa ya mutu. Zai ce ashe abin da ke faruwa a duniya ta kenan, la ilaha illallah, sai ya ƙara bingirewa, wallahi sai koma lahira, saboda tsabar yadda ya ji duniyar ta rikici. Duk iyayenmu ba su san irin waɗannan cututtukan ba wallahi. Saboda haka wal auja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, manzo Allah ya ce sai an samu ciwuka za su faru da al'umma wanda ba a samu a mutanen da suka gabata ba. Walam yamna'u zakata amwalihim, manzo Allah ya ce ba za su hana zakkar dukiyarsu ba, illa ukhidhu bis-sinin, face sai an kama su da fari, damuna ta zo a kagar samun ruwa, ruwan ko kuma ya zo da bala'i, ya zo da tsunami, duk ya biya cinye amfanin gonan. Kalla abin da ya faru bara a damunar bara, haka ne ko ba haka ba? Ruwa ya zo ya danne ciyawa, ya danne shuka, ya ruguza gidaje, ya bi jeji gaba ɗaya, ka samu gona shekta 30 mala da masara ta fara goyo kore shar, ruwa ya biya danne ta. Shi ma yana daga cikin asini, yana daga cikin fari. Illa ukhidhu bis-sinin. Wa shiddatul mauna ko mu'una, manzon Allah ya ce sannan sai Allah ya jarrabe su da tsananin rayuwa, rashin tabbas a cikin lamarinsu. Ga amfani, ga abinci, ga masara, ga shinkafa, ga duk abin da ake buƙata akwai, amma kuma na rantsi da Allah sai an ci gaba da kuntatacciyar rayuwa ta rashin walwala. Don haka za ka ga yanzu jama'a, ga abincin ana da shi, amma baka da kuɗin saya. Shiddatul ma'una ko mu'una. Ga masara kana gani a shago, amma wallahi baka isa ka ɗauka ba saboda baka da kuɗin saya. Ga sugan kana gani, ga madarar kana gani, amma wallahi baka isa ka taɓa ba saboda baka da kuɗin saya. Shiddatul mu'una. Mangwaro ne kana gani kana haɗe yawu, amma ya fi ƙarfinka. Haka ne ko ba haka ba? Shiddatul mu'una. Duk abin da ake gani gashi kana ganin sa, amma ya fi ƙarfin mallakarka saboda tsananin rayuwa da Allah ya dannu wa mutane. Jama'a, muna cikin wannan hali ko ba ma ciki?
Da haka ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, mutane ba za su tauye almikiyal, ma'auni, wal mizan, da abun gwaji ba, illa ukhidhu bisinin, face sai an kama su da fari, wa shiddatul mu'una, kuma sai an kama su da tsananin rayuwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da rashin walwalar abinci da kuɗi a aljihunsu da rashin kwanciyar hankali cikin rayuwarsu. Abu na uku, manzan Allah ya ce wa jawr sultani alaihi, kuma sai Allah ya jarrabe su da zaluncin shugabanni a kansu. Shugabanni za su yi ta cutar su, kuma wallahi ba yadda suka iya da su. Yana faruwa ko baya faruwa? Walam yamna'u zakata amwalihim, manzo Allah ya ce ba za su hana zakkar da suke samu ta cikin dukiyarsu ba, illa muni'ul qatra minas sama, face wallahi sai an hana su ko da ɗigon ruwa na sama, ko kuma a sauke ruwan bala'i ya sa abin ba zai yi amfani ba. Ga ruwan ya sauka amma ko babu amfani. Kaga mutum malam ana lissafa jama'a, wallahi inda manyan mafi masu kuɗi za su yi zakka ta tsakani da Allah, ina mai tabbatar muku cikin kaso 100 na talaucin da mutanen ƙasar mu suke ciki, wallahi kaso 75 zai ragu. Kaso 75 zai ragu. To amma zakka ce na farko akan ƙara masu ƙarfi ƙarfi da ita. Mutum ne shi kansa ya kai ya fitar da zakka, sai ya ɗauki 500,000 a bashi ko miliyan 1. Tsakani da Allah, shi fa kansa yana da dukiyar da hima ya kai mai ya fitar. Me yasa ba za a ba wancan da ba shi da shi ba? So ba a yin abin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. Allah cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Na'am.
إن صلاتك سكن لهم.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, karɓa daga cikin dukiyarsu sadaka, tuzakihim biha, wanda zaka tsarkake su da ita, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wanda zaka tsarkake su kuma ka wanke su da wannan sadaka din. Wa salli alaihim, kuma in ka karɓa kai musu addu'a Allah ya saka musu da abin da suka yi. Inna salataka sakanun lahum, domin sallarka ko addu'arka gare su nutsuwa ne a gare su. Kuma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓi zakka daga mawadatan cikin al'umma sai kuma a kai ta zuwa ga talakawan al'umma. Haka ne ko ba haka ba? To sai malamai suka ce him him ɗin nan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, sai aka ce to mutanen Barundi idan an karɓi zakkar masu kuɗin Barundi to a bawa talakawan Barundi. Shine tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. In an karɓi na Bolari to daga masu kuɗin Bolari to a bawa talakawan ina Bolari. Idan an karɓa daga masu kuɗin Fantami a bawa talakawan ina Fantami. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? In an karɓa daga Jeka da Fari, masu kuɗin Jeka da Fari a bawa talakawan ina Jeka da Fari. Idan duk anguwannin Gombe za su yi haka, dan Allah talauci zai ragu ko ba zai ragu ba? Amma ba za a yi haka ba. Don haka akwai zakkar da wani zai yi ta dan siyasarsa, akwai zakkar da wani zai yi ta dan alaƙarsa da wani, akwai zakkar da wani zai yi ta dan yana neman wance. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ko gidansu masu kuɗi ne sai ya ƙara wa yayunta da ƙannanta da ubanta. Jama'a yana faruwa ko baya faruwa? To ta yaya za a yi talauci ya ragu cikin al'umma?
Su don haka manzon Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakar dukiyarsu ba illa muni'ul qatra min sama, face sai an hana su ɗigon ruwa daga sama. Walaulal bahaimu lam yumtaru, haka manzon Allah ya ce, ba dan dabbobin cikin su ba da ba za a ba su ruwan ba ma. Yanzu kenan albarkacin tumaki muke ci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na rantsi da Allah, haka manzon Allah ya bayyana. Walaulal baha'im lam yumtaru, ba dan akuyar anguwarku ba, wannan da kare na ta tana me din, to kuma dalilin ta Allah ke baka ruwa. Walaulal baha'im. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan. Sannan manzon Allah yake cewa walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, mutane ba za su warware alƙawarin da suka yi wa Allah ba da alƙawarin da suka yi da manzon Allah ba, illa sallatallahu alaihim aduwwan min ghairihim, face sai Allah ya dora musu wani maƙiyi akan kansu wanda kuma ba cikin su ba. Allah sai ya turo wani mugu ya zo ya ta'azabtar da mutane mala, ya yi ta wahalar da mutane, ya yi ta gara mutane, ya yi ta ƙwace dukiyarsu. Yanzu ku duba ku ga wai turji, turji, turji jama'a. Alaramma, turji wai ya gagari gwamnatin ƙasar nan. Har yanzu ni ban san ya aka kare da maganar turji ba fa, kuma na san kuma ba ku sani ba. Amma ƙarshen ta me za ka samu, me za ka zo ka samu? Za ka samu yana nan har yanzu yana ta turji ɗin shi. Ya ce zai kamo shi ko? To. Allah sai ya ɗora muku wani mugu. In an nuno shi a talabijin sai ka gan shi wani wawa da shi hakan nan, wani gaula da shi hakan nan, wani gauraka da shi hakan nan, amma kuma a hakan ya gagari gwamnatin ƙasar ku. Aduwan min ghairi. Allah sai ya turo wani mugu ya zo ya dira a kanku, ya hana ku sakat, kuma a rasa yadda za a yi da shi, ku kuka jawo kanku. An gane magana da kyau ko? Fa akhadhu ba'd ma fi aidihim, ya dinga ƙwace abin da yake hannun mutane. Manzo Allah ya ce abu na biyar, wa ma lam tahkum a'immatukum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma aidihim. Mutane ba za su bar ko shugabanninku ba za su daina muku hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ya zama suna zaɓar shari'a, suna zaɓar abin da suka ga dama. Illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, a ce sai Allah madaukakin sarki ya sanya yaƙi tsakaninsu, bala'i a tsakankanin shugabanni, wannan ya soki wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya shiga gidan rediyo ya kaca kaca da wancan, wancan ya shiga gidan rediyo ya ce wane ne gwani, ai ta faɗa ta faɗa tsakaninsu. Wannan faɗin ya hana su damuwa da damuwarku, ya hana su kallon meye matsalolinku. Kuna ganin dai abin da yake faruwa a ƙasar nan, ana ji ana gani, ƙasar tana cikin fitina, amma shugabannin sun gagara su mai da hankali akan fitar da ita daga fitina. Haka ne ko ba haka ba? Abin da ya kamata su mai da hankali a kansa su damu da shi, ba a kansa suke ba. Yanzu don Allah jama'a, yanzu don Allah, don Allah, yanzu a halin da ƙasar nan take ciki, in ban da damuwarsu ne damuwarsu, ya isa ya kai a ce an kawo mana matsalar cashless policy a ƙasar nan? In ban da tunanin shugabannin kwata-kwata ba akan ya za a yi me surviving yake ba? In har mutanen nan suna damuwa da damuwarmu, suna kallon matsalolinmu, suna shiga cikinmu, suna ganin meye damuwarmu, yanzu don Allah, ɗan Najeriya matsalan cashless policy ne ta dame shi? Wanzu wannan matsalar jefa mu bala'i za ta ƙara yi ko kuma fito da mu daga bala'i? Jefa mu ta ƙara yi. Amma me ya faru? Manzon Allah ne ya faɗa cewa nan gaba za a zo a sami shugabanni wanda babu ruwansu da matsalolinku. Kawai duk abin da za su yi in dai zai sa su su yi nasara a bukatunsu.
To duk abin da za ku faɗa bai dame su ba. Kuma wannan abin da yake faruwa kenan. Duk abin da za su fito da shi, ka zuba ido da kyau ka gani. Sa'idan natsuwa da duba, duniya ba mu zo zama ba. Dubi khairil khalqi, in ba wauta da rashin natso ba, ka tuna ba za mu dawwama ba. Ka tsaya ka yi tsam da ranka. Duk abin da za su fito da shi, idan ka kalla za ka ga yana da alaƙa da yadda su za su gyara miyar su ne, amma ba wai yadda ku za ku fita daga cikin bala'in da kuke ciki ba. To ba fa su ba ne, mu ne matsalar. Haka manzon Allah ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne mu dawo mu gyara alaƙar mu da Ubangiji, mu saita lamarin mu da shi, sai mu samu tsira duniyar mu da kuma ina da lahirar. Da haka wallahi duk abin da za mu yi, kada mu kuskura mu watsar da lamarin Ubangiji, mu jefar da shi gefe. Wannan zai haifar mana da matsala mai yawa. Ina ganin ya kamata ni kan tsaya a nan. A'a, ina. Wai idza ja alma'u batalat tayammum. Daga ruwa ya zo to taimama ta ɓaci, sai a yi alwala a samu a sai ta sallah ko? To Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, muna zaune muna cikin tafsiri, ko mu ce tarjamar ma'anonin Alqur'ani, sai muka yi manya-manyan baƙi guda biyu. A ɗaya daga cikinsu muna tare da shi dama a nan, shine Malam Abubakar Sadiq a Pharmacy, wanda aka fi sani da Pharmacy, wanda ɗaya ne daga cikin malamai masu da'awa a wannan gari, kuma muna tare da shi a cikin duk wasu harkoki na da'awa a nan. Duka dai in ban yi kuskure ba, zan iya cewa duka nan kowa ya san shi, ko ba gaskiya ba? To ya zo mana, muna tare da shi. Sannan ba ɗauki lokaci ba kuma sai ga babban malami, Fadilatu Sheikh Alqari'ul Mujawwid, sahibu sunnati wal aqidati wat tauhidi, Malam Umar Shehu Zaria ya ziyarci wannan majalisi namu mai albarka. Gaskiya muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Ɗazu ina tafiya a mota ina jin tafsirin Malam Adam Muhammad Dokoro, sai na ji ya ziyarci shi Malam Dokoro, har malam ya bashi fili ya yi jawabai ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin jawabansa sosai sosai. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Umar Zaria ba ɓacacce ba ne ko ɓoyayye ba ne a cikin ku, domin na tabbata muna kallon wato programs ɗinsa over the internet da kuma gidan talabijin na Sunna da gidan talabijin na Albani TV da dai shauransu. Musamman ma Albani TV, kusan program ɗinsa ni baya wuce ni ƙwarai da gaske. Ba ma ni ba, hatta iyalai na nakan zaunar da su su kalla, saboda mutum ne wanda Allah ya bashi hikima wajen iya isar da sako. Cikin ikon Allah, duk zuwan da yake garin nan, Allah bai sa muka taɓa haɗuwa majalisi guda a nan cikin masallacin Miyatti ba, amma ya sha zuwa lokacin ta'alim ɗin Malam Musa Adam Mai Hula. Ni kuma a lokutan ba na samun damar zuwa. To ina ganin duk alkhairan da yake bazawa. A Ramadan shaura kusan sati 2 ko 3, akwai ɗaya daga cikin abokanmu ana ce masa Dr. Sa'id Adamu Tela, wanda yanzu haka yana garin Abuja, ya bar Kaduna. Shi ya kira ni yake min albishir da cewa lallai akwai yiwuwar Malam Umar Shehu Zaria zai shigo zai yi tafsiri a wannan garin, a masallacin Ummina Hawwa'u. To alhamdulillah, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Ban dai samu muka yi magana da shi ba, amma ina da labarin shigowarsa kuma ina kallon dukkanin abin da yake gudanarwa. Malam Umar, muna maka marhabin lale da zuwa, kuma muna cike da farin ciki da jin daɗi na wannan ziyara taka, kuma muna maka addu'a Allah ya saka gama da duniya lafiya. Ni ina masa kirari da uban marayu, masu uban ma ya goya su gaba ɗaya. Eh, dan yana da Alfurqan, menene? Alfurqan Foundation ne ko? Eh, Mu'azu bin Jabal ko? Yawwa, Foundation. Wannan Mu'azu bin Jabal din wato tana ɗauke da marayu masu ɗimbin yawa, kuma ana musu gatan da na rantse da Allah hatta masu iyaye ba sa samun shi. Ba zan iya ƙirga lokutan da na ga Malam Umar Shehu Zaria sun danna saniya sun yanka marayun nan ba, ba zan iya ƙirga lokacin ba. Shanu a yanka, bayan nan a sake yankawa. Na ce to ko ni ma an zama marayan ne kam. Na ce zan fa yi da kamfin fa, gaskiya zan koma Kaduna. Wallahi malam, suna samun gudunmawa, kuma yana aikun san Wato mutane suna da wata ɗabi'a yanzu, daga an gano ka assasa wani abu irin wannan kuma aka gane da gaske kake tsakani da Allah, wallahi zaka samu masu bada gudunmawa. Domin ana samun waɗanda ba da gaske suke yi ba, ko kuma in gudunmuwar ta zo ba sa isar da ita ga waɗanda aka bawa su isar musu. To in aka samu wanda ya tsaya da gaske, wallahi za ka ga mutane suna ta kai gudunmawarsu, suna ta kai gudunmawarsu. To gaskiya Malam Umar Shehu Zariya yana ƙoƙari a wannan fagen. Nace gaskiya ya mana wayo, domin hadisan da suke magana akan kula da maraya kun san su. Mafi ƙarancin hadisin da zamu kawo shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da yace ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da mai rainon maraya haka muke. Annabi ya nuna wannan sabbaha din da wannan yatsa tasa ta tsakiya, yace haka muke a cikin aljanna. Saboda haka Malam Umar Shehu Zariya yana da wannan ƙoƙari da karatuttuka, kuma studiyon sa wani irin studio ne wanda na rantse da Allah in ka shiga ciki ba za ka so fita ba. Ga AC, ga haske, da haka in ka fara program sai an ce ka dakata wallahi. Ya tsara da'awa malam da dukiyarsa da kuɗinsa da abin da Allah kuma ya kawo masa daga wani guri. Saboda haka Malam Umar, muna sane da alkhairanka da yawa wanda ba za su lissafu ba. Muna addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, kuma shi za mu fara gabatarwa ya tofa mana albarkacin bakinsa kafin mu zo kan Malam Abubakar Sadiq Pharmacy insha Allah ta'ala. Malam, bismillah. To Malam Sadiq ya ce an haɗa maka gaba ɗaya. A'a malam, insha shi dan gida ne, ko gobe na ce ya dawo zai ƙara dawowa. Insha Allah malam, bismillah malam. Eh, bari mu komo nan sai malam ya zauna a can insha Allah. Amin summa amin wa iyyakum ya shaykhana, masha Allah. Bismillah.
Minti 3 ya ishe ni.
Akramaka Allah, insha Allah za a ƙara. Eh, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun sa a masallacin na aka naɗa mu Umar Shehu Gombe.
Kwarai da gaske.
To ina muku fata alkhairi. Ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri, ya haɗa mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wannan faɗi tashi da ake yi na yaɗa sunna tun daga ƴan uwa malamai, Malam Musa, duk da dai tsakani da Allah bayanan da ya aka na wallahi sun wuce iyaka. Wallahi ban kai inda ya faɗi ɗin ba. Ina roƙo Allah kar ya kama ni da abin da ake faɗi, ya kuma yafe min abin da ba a sani ba, ya sanya ni mafi alkhairi da abin da ake zato. So amma ina so in gaya muku kamar yadda Allah ta'ala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zaɓaɓɓe a wannan al'umma, to haka ya zaɓa masa mutanensa. Hani allakum, ya kuma biya manza Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, ba tsawaitawa zan yi ba. Kar ku manta, gabanin shigowar wannan wata an yi jana'izan mutane da dama a ban ƙasa. Wasunsu sun fi mu ilimi, balma malamanmu ne. Wasu sun fi mu dukiya, wasu sun fi mu lafiya da ƙarfi, amma lokaci ɗaya Allah ya buƙace su kuma dole sun amsa kira. Ga mu mu da ku, Allah ya shigo da mu wannan wata mai albarka, har an ci fiye da rabi, dan duk inda aka maimaita inda aka baro, to kuma fa ya zama tarihi sai mai tsawon kwana. Da wannan nake kira gare mu mu jajirce, mu take totar wurin bin Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kar ai rauni, kar a koma a shagala kuma da neman tumatir da shinkafa da yadin sallah, a bari har sai Allah ya yarda. Ramadana na tafiya, mutane na rauni, amma ita tana ƙara tsada, dan ba a baje kolin ba, Lailatul Qadar ne kuma tana gaba. Allah kuma ba zai bar mu ba sai ya bambance zare daga abawa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar mu haka ba. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. Dan haka himma dai, himma dai, Ramadanan dai Ramadanan ne, Allah dai Allah ne, aljanna ita ce manufa. Min huna nabda wa fil jannati naltaqi. Mu dage mu jajirce anan. Ƴan uwa masu albarka, wahala ba ma'auni bane idan Allah zai yarda. Duk abin da zai sa Allah zai yarda da mu, to wallahi ba wahala bane shi. Babban abu a ce da kai inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'ikum mashkura. Kasuwancin riba, zo ga aljanna. Inna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. Aljanna ne zaka ga mulki da iko, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk abin da kake nema, dan uwa, bai kai maka yardan Allah ba. Kuma yardan Allah so ɗaya ake samu. Kuma wallahi ba a samun yardan Allah da sanyin jiki. Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai kayi da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ala, ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya, hajar Allah tana da tsada. Yanda kaga kana neman ofishi babba Abuja, sai kai firamare, kai sakandare, ka sha rana, an ma carry over, an ma demotion, an repeating, an anshi kuɗinka da ƙyar da faɗi tashi, ka je ka amshi kwali, ka zo kana shaƙatawa, kana buɗe ƙirji. To wannan ƙararriya ce. Duk abin da kake nema, wani ma bai taɓa bokon ba, Allah zai bashi abin da ya fi naka. Bal an ba kafiri ma abin da ya fi wanda ka mallaka. Amma wallahi duk wanda ka gani a aljanna mumini ne na gaske tagariya. Malam yayi magana akan zakka a nan, na biyo tun daga hanya ina biye da abin da ake yi. Annan zakka asalin ta tsarkaka ce. Tsarkakan nan ya shafi ayyuka, ya shafi dukiya. Duk damar da Allah ya baka, ka yi amfani da ita wurin bin Allah. Kar ka yarda kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da faɗa aji ko kana da hikima ko kana da ƙarfi, a ce musulunci bai da kaso a cikin rayuwanka. Wannan sai zama tsuntsu ma a lokacin Annabi Suleiman ya fi ka amfani kenan. Saboda huda-huda ya ga ana abin da bai dace ba, ya zo ya kawo ƙara, ya ce don me jama'a za su yi ma Allah haka? Ma'ana bai dace a yi ma Allah wannan ba. To kai ɗan uwana, ma za ƙaddamta lidinillah, me kai ma addinin Allah? Yau da za ka bar duniya, wani gurbi za a kalla a ce kai, da wani nan da ba haka ba? Menene shi? Ko mun kankantansa, menene shi? Domin babu musulmin da Allah bai bashi wannan damar ba, babu shi. Duk wani musulmi a ban ƙasa, Allah ya masa bai wanda zai iya samun rahama a cikinta. Idan ana maganan fiqihu a cikin sahabbai, sun Mu'az ake magana. In ana maganan tafsiri, su Abdullahi dan Abbas ne. In an zo zara kan sakali akan makiya, su Khalid ke shiga gaba. Da fiqihunka da nahawunka duk gefe za ku koma. To kai me Allah ya baka, me kake yi? Akwai abin da Allah ya baka wanda mu ɗin nan da ke nan mu ba mu da shi wallahi. To ka duba ka gani, Allah ya buɗe maka ƙofofi. Ina ƙara tunasar da ku hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙofofin aljanna fa yanzu da muke magana wallahi dukkan su a buɗe suke, da nassin hadisi. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ƙofa ɗaya da za a bar ta a rufe, dukkan a buɗe suke. Yanzu dan Allah sai ai kwana 30 ba mu samu wuri da muka yi kundin bala mu ma muka shige ba. Ya kamata ka zo ta inda in an ce ina masu sadaka, mala'iku su ganka present kana wurin. Har sai Allah ya ce kai, wannan dan zariyan ya ishe mu, ku kai shi firdausi. Ko ba haka ba ne? A ce ina gwambawa ɗiban fari, ba a kwana da ku ba, an tashi da ku mutanen kirki, kuma kumara duk a dafa. To ba daga nan shikenan ba, ladan ya isa kira mana sallah wannan lokacin. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lugub. Wai ladanin masallacin ya ce zan zo in kira sallah, nace da ana mari aljanna ko zan mare ka. Yanzu duk sallar da muka yi a karwa kalla, ai mun gama sallah. Ai aljanna batun hurun inda mazaunan giya ake yi, ko ba haka ba ne? Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. To sannan ka zo ka bata, ai mun an gama malam. Jama'a, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyan Allah ga mutanen farko da na ƙarshe. Ita ce kuma abin da Allah ya rufe Alƙur'ani da ita: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. In ka san kana cikin masu zunubi, watan Ramadana training ground ne ka daina zunubin nan, ka daina. Allah na rantse, duk